Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Fitar Rabo na marubuciya Autar Manya, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Da murmushi akan fuskar shi ya fita daga sauran gidan Sunor. Yana jin zuciyar shi a washe, duk wani tunani mara daɗi ya kawa cikinta. Yana ƙoƙarin sauka daga saman dakalin gidan Malam da su ya haji da suka hau saman dakalin. Domin suna ma ɗan gwada jiki da shi da ya Awwal, babban ɗan malam. Da sauri Zaki ya ja baya yana mai matsawa ya Awwal hanya. Sai dai ganin malam ya sa shi dakatawa, ya fasa sauka, ya ja da baya har sai da malam ɗin ya hau saman dakalin. A nutse Zaki ya zube yana kwasar gaisuwa wajen malam. Da murmushi a saman fuskar malam yake amsawa asar gaisuwar cike da rashin sani. Cikin dattako da ya saba karɓar baki yake tambayar sa, "Yaro, ban shaida ka ba, daga ina kake kenan?" Asad ne ya dan shafo kan shi, bai da bakin magana. Cikin haka sai ya ji da suka karaso wajen. Shi kuwa ya Awwal dama yayi cikin gidan. Ganin Zaki ya zuba a gaban malam ya sa su yaji da suka dakata ba tare da sun shiga cikin gidan ba, suna bin shi da kallon mamakin me ya kashi ƙofar gidansu. "Samari, ka yi shiru, ko ba waje na ka zo ba?" Malam ya kuma jefa Zaki tambaya. "Na zo wajen Nur ne," ya ba wa malam amsa da inda inda, saboda kwarjini da haiba da kamalar malam sun cika mishi idanuwa. Malam ne dan saki murmushin su irin na manya tare da furta, "Uwata kenan, masha Allah, ƙara so ciki." Yana faɗin haka ya cikin rumfar ƙofar gidan ya ba su ya ji da bakin sa saki. Da matuƙar jin daɗi ya sade malam yana yaba halin dattakun malam. Malam ne ya zauna saman farin buzun sa, Asad ya zauna daga kasan tabarma yana tankwashe kafafuwansa bayan ya kalli saitin malam kan shi a sunkuye. Gyaran murya malam ya ganin su ya ji da tsaye shi da ya Salisu cirko cirko sun ki tafiya cikin gida. "Abdulmajid, me kuke a nan wajen ne? Ku shiga gida mana. Kun san muna da fita sauka gidan Alhaji Abubakar da asuba ko?" Suka nan ja da baya suna zare ido saboda ba sa son barin Zaki da mahaifinsu, domin tsoro suke kar ya farɗe shi, saboda yanda ake labarin ƙauran sunan shi a unguwar zai aikata fin hakan ma. Ganin ba su tafi ba ya sa malam ya taso ya fito wajen su, dan ya fahimci kamar suna son wani abu ne a wajensa. Ya Ajidi ne da ya fi sabon da ya fi ɗaukar abu da zafi, shi ya kasa da murya ta yanda Zaki da ke ciki ba zai ji me suke cewa ba. Ya ce wa malam, "Baba, wallahi wannan mutumin yana da hatsari, shine shahararren ɗan daban nan da zaka ji ana labari, Zaki, wanda ya biyo taron nan har inna ta da ke ta. Mu dai ba ma cikin goyon bayan kanwar mu ta tsaya da shi," cewar ya Jido. Ya Salisu ma ya tara numfashinsa da cewa, "Babban abin kunya ne ga ahalin mu. Mu dai ba ma bayan wannan lamari. Malam, kai wa girman Allah ka sallame shi, saboda in ma auren ta zaka bayar, ga Nazir nan yaro mai hankali yana ta nacin santa, ba wancan dan ƙwayar ba. Dan yau ma inna idan ta san ya zo, to lalle ba za a yi bacci ba." Duk malam ya gama jin su ya san za a sha artabu, sai ya murmushin su na manya tare da kallon 'ya'yan nashi ya ce musu, "Naji, amma kar ku gaya Binta wannan magana, ni na san yadda zan yi da shi. Ku je gida, Allah ya muku albarka." Ya faɗa musu cike da kulawa. Nan suka shiga gida ransu saka yau. Malam ne kuma rumfa tare da Asad zaune inda ya bashi. Tunda malam ya zauna yake nazartar yaron, wanda kallo guda malam ya masa ya ji ya kwanta masa rai. Sai dai ba zai tauye mahaifiyarta da yan uwanta ba, tunda su ma suna da haƙƙi a kanta, kuma ko da baya raye su ne mahukuntanta. "Samari, me ya sunan ka, ina kake?" Malam ya mai tambayar kamar bai ji komai game da shi a bakin su ya ji ba. Ya dan shafa kan shi, malam ya ba askin da kallo a ran shi yana masa addu'a shirya. Muryar shi cikin sanyi kamar ko da yaushe ya ce masa, "Sunana Asad Muhammad Gadanya." Ya dan ja numfashi sannan ya ci gaba. "Allah ya yi wa mahaifina rasuwa kusan shekaru 8 da suka wuce. Muna zaune layin gidan gobara da mahaifiyata da ƙannena. Akwai ƙanwata da ke aure a layin boda. Familin babana da na ummi suna can cikin Galadanci. Na ɓangaren babana, kana tambayar gidan Alhaji Tukur Gadanya, za a kai ka har gidan kakana da ya haifi mahaifina. Suna nan a raye shi da matarsa." Daga haka ya ja bakin shi ya shiru. Malam ne ya tsam da ran shi yana tuna wasu abubuwa kafin ya ja numfashi ya ce, "Kar dai ka ce kai dan wajen Alhaji Muhammad murgayi ne, dan Galadanci da ya taso ya dawo nan shekaru kusan 18?" Asad ne ya murmushi ya jinjina kai alamar i. Malam ne ya saukar da kai ƙasa, ya san mahaifin Asad shekaru ba domin yana yawan kawo kayan abinci Buhu-buhu ya ce a dafa almajirai sadaka. Mutum ne mai mutunci da sanin haƙƙin makoci, bai ɗauki kanshi a komai ba. Cikin tausaya malam ya duba sai da ce, Allah ya gafarta mahaifinku. Ai ni ban ɗauka ma kuna unguwar ba dan bana jin ɗuriyar ku. Hassan ne ya amsa da amin baba, muna nan, ni bana zama ne sosai saboda akwai kamfani shi mahaifinmu da ya bari. To yanzu kuma ganin shi ke shugabanci, sannan akwai kadarorin da ni ke da alhakin duba wasu. Duk da wasu an hana ni saboda suna cewa ba ni da hankali. Amma yanzu zan yi baba tunda ina so na yi aure. Ya faɗa yana murmushinsa. Malam ne ya ɗan jinjina kai, dama an ce murgayi akwai kuɗi, kawai shi bai damu da duniya ba ne, shi yasa ta gidan shi ka duba ba za ka ɗauka yana da kuɗin ba. Baba, ina son Nur dan girman Allah, kada ka hana ni ita, zan daina komai idan za ku bani ita, kuma zan riƙe ta amana, na san tana makaranta, wallahi na aure ta ba zan hana ta ba. Muryar shi ce ta katse malam tunanin da ya zurfafa. Tabbas yaron ya bawa malam tausayi, kuma akwai alamun tambaya ga lamuran shi. A tausashe malam ya dago ya ce mishi, Asadullah. Zaki ne ya dago saboda Ummi kaɗai ke gaya mishi wannan suna. Na'am baba, ya ba shi amsa. Duk wanda zai dubi idan mahaifi ya ce yana son ɗan shi, to ba ɗan ya so ba kaɗai, har da mahaifinsa ya so ya, sabida haka ni ka ce kana so ba Fatima ba. Malam ya ja numfashi irin na manya sannan ya ci gaba. Ni ba na kin ka domin ɗa na kowa ne, mugu sai mai shi, kuma duk abin da lauje yayo to ai ciyawa ya kaiwa. Ni idan ta tawa ce babu matsala. Da sauri Hassan ya ce masa, babu wake da matsala? Malam ne murmusa sannan ya ce, kaga yaro, mahaifiyar ita wannan yarinya ita ce matata ta farko. Mun yi auren so da ƙauna, sai dai Allah bai taɓa ba ta haihuwa da wuri ba sai da ta jima sannan ta samu cikin fari ya zube. A taƙaice sai da ta bari huɗu. A lokacin na ƙaro aure, wanda sai da matar da na aura ta haihuwa biyar sannan ita babarta ta haifi ɗanta Abdulmajid, wanda a tsiransu da ita Fatima shekaru 5 ne. Malam ya ɗan huta sannan ya ci gaba. To da ta haifi Fatima, don tsananin so sunanta ta saka mata. Ta ji buri akan Fatima sai ta karatu ta soma aiki kafin ta aure, kuma ni ne mata alkawarin haka, saboda haka samari ka yi haƙuri, ni ban hana ka Fatima ba. Amma idan rabon ka ce za ka aure ta, amma idan ta kammala karatunta, saboda ko ranar da ta je yi wa gatumarka allura da karakota ta sha duka wajen babarta. Malam ya kai magana cikin dattako. Cikin tashin hankali da rashin madafa Asad ya dubi malam da girman idanuwan shi, ji yake kamar ya kuka. Ya ce mishi, baba kana nufin na haƙura na daina zuwa wajenta har sai ta gama makaranta ta soma aiki? Babu wanda zan hana ta cikin su in dai na aure ta. Malam ne ya ɗan yi murmushi. Samari, ina ga hakan zai fi muku alkhairi. Dan yawan taɗin ba magana aure ba duk shirme ne. Kuma mahaifiyarta ni ne mata alkawari ba na son na tauye ta. Tun da jimawa Allah bai ba ta rabon haihuwa ba. Hassan ne ya share gumi da yake zubo mashi a goshi. Ga koshi ga kwanan yunwa, wallahi bai samu Nur ta sauƙi ba. Ya dubi malam tare da yin kalar tausayi. Ya ce masa, baba na yarda duk zan bi umarnin mahaifiyarta domin na taya ka cika alkawari. Amma baba please kada ka haramta mana tsayawa tare, dan Allah baba. Ka bar ni na yaƙin soyayya ta baba, ina son Nur. Mamakin rashin kunyar yaran zamani ita ta kama malam. Ya dan duba Asad ya ce masa, na ji na yarda, ka dinga lekowa kuna gaisa, kuma zan yi wa yinta magana akan kada wanda ya maka wata magana akan hakan. Ka je ka yi adda, ni ma zan taya ka, Allah ya zaba muku mafi alkhairi. Sannan kai ma in kana da hali ka yawaita sadaka da sallar dare akan Allah ya kawo maka ɗauki akan dukkan lamuranka. Ni nan har sauka zan sa a yi maka. Godiya sosai Asad ya yi wa malam. Bai wulaƙanta shi ba, bai nuna masa kyama kamar yadda ita Nur ɗin ke masa ba. Ya ɗauko kuɗi masu yawa ba wa malam, amma malam ya ƙi amsa, haka ya ajiye masa a gaban shi. Ya mai sallama ya fito yana jin ɗan sauƙi. Zai ta gwada naci akan ta ga yadda Allah zai yi lamarinsa, tunda dai mahaifinta ya ba shi dama akan tsayawa da ita. Duk da ya fuskanci mahaifiyarta ce boss. Lokacin da ya fito dare ma ya yi sosai don 10 ta yi, ya sai lemon zaki ya wuce gida. Ummi na ta zaman jiran shi a tsakar gidan don ta ji yadda suka yi da Nur. Sai da ya shige ya ba wa Ummi labarin yadda suka yi. Ta yi musu fatan alkhairi sosai, suka yi sallama ya wuce ɓangaren shi. Yana ajiye lemon wanka ya fada ya fito sanye da rigar shan iska. Ya rufo ɗakin ya kuma fita shagon aski. A daren aka cire mishi wannan askin na kansa aka yi mishi saisaye. Ai kuwa ya yi mugun kyau don har gyaran fuska aka yi mishi.
Sai wani irin kyau mai tsayawa a zuciya. Ya koma gida ya rufe ƙofar gidan ya wuce ɓangaren sa. A daren kwana yana juyi da tunaninta. Nuriya da ƙyar ta iya jan kafafuwanta zuwa cikin gidansu. Tsakar gidan ba kowa, su Inna sun shige daki. Alwalar kwanciya ta ɗauro ta wuce daki. Inna na zaune tana jin rediyo, ta wuce ta sumi sumi ta haye gado. Inna ce ta ɗaga murya ta ce, "Waye ya zo ne?" Gabanta ne ya faɗi, sai ta dake ta ce mata, "Nazir ne, bacci zan yi, gobe ma yi maganar." Inna ce ta washe baki jin Nur ta soma kula Nazir, domin jiya ta ji labarin Nazir ɗin ya samu aiki mai kyau a banki. Har mota ya siya, shi yasa yanzu take son Nuriya ta riƙa tsayawa da shi. To Allah ya tashe mu lafiya. Dama gobe Asabar da jibi babu fita aiki, kya huta ko? Da to tafi Inna ta gum da bakinta. Sai dai me, ta kasa bacci, da ta kwanta sai tunani, juyi kawai take a saman gadon Inna. Duk mayar da numfashin da za ta yi, tunanin shi ne manna a cikin zuciyarta. Ita dai ta san ba san shi ta ji tana yi ba, kawai yanayin rayuwar shi ne yake ba ta tausayi. Nan ta ƙara kankame jikinta waje ɗaya kamar mai jin sanyi, ta sanya hannayenta a tsakiya tare da ƙara lumshe idanuwanta. Har yanzu kamshin turaren shi take shaka. Ta jima tana juyi saman gadon kafin bacci barawo ya awon gaba da ita. Wajen ƙarfe 3:30 dare ta soma juyi tana fitar da numfashi da kyar, tana kakarin amai. Da sauri Inna wadda ke zaune saman sallaya tana lazimi ta taso zuwa gabanta tana mata magana. "Nuriya, lafiyar ki kuwa? Na ji kamar zaki amai." Bata samu damar bawa Inna amsa ba saboda kakkafar aman da ya taho mata. Da gudu ta dira daga saman gadon ta tsakar gida. A gaban rariya ta tsuguna tana kwarara shi. Inna na ta faman jera mata sannu, sai da ta kammala Inna ta zuba mata ruwa tana wanke bakinta. Lokacin Malam da Baba Sabuwa suka fito. Suna tambayar Inna me ke faruwa. Ihun Nuriya ne ya katse tambayar tasu, wadda ta riƙe marata tana kuka mai haɗe da ihu. Murya cikin kuka take cewa, "Wayyo Inna, marata, zan mutu." Haka take faɗa cikin kuka. Malam ne ya saurin koma ɗakin shi domin ya mata tofi. Inna da Baba Sabuwa na mata sannu domin wannan ciwon mara na Nuriya ya saba mata, duk wata haka take shan wahala. Sai dai wannan karan ya sauya salo har da sa amai. Baba Sabuwa ce ta shimfiɗa tabarma, Inna ta ɗago ta suka shimfiɗe ta nan. Nan ta dinga birgima tana cije baki tana cewa mutuwa za ta yi. Sai da Malam ya ɗan jima a ɗakin shi sannan ya fito, hannun shi ɗauke da kwano ƙarami. Ya ɗaga ta yana mata sannu, ya bata tofin da ya mata. Tana mayar da numfashi tana sha, gagumi yana faman kwararo mata kamar wadda ta yi wanka. Duk da haka bata daina kukan ba. A haka lokacin asuba yayi, sai Inna suka yi sallah, Malam ya ce kawai a kai ta asibiti. A kai ta asibitin kuɗi. Ƙarfe 6 ya ji da ya samo ɗan sauyi, Inna da Baba suka ɗora ta akan cinya suka nufa asibitin. Da yake na kuɗi ne kuma weekend ne, babu mutane, nan da nan aka karɓe su. Bayan sun cike fayil aka ba ta gado. Bayan nas ɗin ta yi wa Inna 'yan tambayoyi wanda ta gane cewar period ɗinta ne ke zuwan mata da matsalar ciwon mara, a nan ta sa mata allura a cikin ƙarin ruwa. Lokacin ta samu bacci, don haka sai Inna ta koma gida ta bar Baba Sabuwa kafin su samu sallama. Har wajen 12 rana Nuriya bata farka ba, bini bini Baba na leka fuskarta. A haka na tsinta kuma shigowa tana yin dariya ta ce wa Baba, "Sannu mama, ai da sauƙi, ta sha wuya ne shi yasa. Amma wannan ruwan na karewa kamar na farko za ta farka, sai na baku sallama. Yau dakta bai zo ba, yana hutawa." Baba Sabuwa ta ce, "To ai abun ku sai ku, ita ma irin karatun naku take, shi yasa wani bin da maganinta. Wannan karan ne ina ga maganin nata ya kare, amma da daga ya zo take cewa ɗauko mata ta sha, tana sha kuma shi kenan." Nas ɗin ce ta dariya tana cewa Baba, "Ai ba wata matsala ba ce, kin san kowace mace da yanda lamarin yake zuwan mata." Sannan ta fice ta bar Baba a ɗakin tana faman dariya ita ma. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.